ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun gama suratul Nur, yau za mu tashi farkon suratul Furqan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Suratul Furqan sura ce Makkiya, sura ce wadda aka sauka suwa Makka. In kun tuna lokacin da muna karatun suratul Mu'minuna, ita ma mun ce sura ce wadda aka sauka suwa a Makka. Kuma muka ce abin da ake gane surorin Makka da shi shine suna kira zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah. Watan wannan sura za ta shahara wajen kira zuwa ga tauhidi. Babban abin da za ta koya muna shine Allah shi kaɗai ne, ba abin da ya cancanta a bauta masa shi. Babban abin da wannan sura za ta koya muna shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, da jayayya ko kuma mai da jayayya ga waɗanda ke jayayya cewa ba manzon Allah ba ne. Babban abin da wannan sura za ta gaya muna shine za a yi tashin alkiyama. Don cikin sura, kamar yadda muka wuce suratul Mu'minuna, za ta ba mu labarin annabawa, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Adawa, Samudawa, za ta ba mu labarin su. Kuma surar za ta haɗa tsakanin muminai da kafirai, irin halin muminai a ranar alkiyama da irin halin kafirai. Can ƙarshen surar za ta rufe da siffofin muminai, wa ibadur Rahman, za ta ga bata
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم قالوا سلاما.
Sura tana da aya 77, ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan, albarkatu ne sun yi yawa wannan da ya saukar da al-furqan ala abdihi, ga bawan shi, liyakuna lil alamin nadhira, domin ya kasance mai gargaɗi ga dukkan talikai. Albarkatun Allah sun yi yawa wanda ya saukar da alfurqan. Alfurqan ko dai abin da ke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, kamar da aka ce ma Umar Alfaruk, kuma a Ƙur'ani ana ce mai Alfurqan domin ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, yana faɗin siffofin aljanna, yana faɗin siffofin 'yan wuta. Ko ya zama furqan abin da aka sauka suwa kaɗan kaɗan, kamar da Allah ce wa Qur'anan faraqnahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Ko makaranta wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Ahsant. Allah ce wa Qur'anan faraqnahu, Qur'ani mun rarrabe shi, ba lokaci ɗaya aka saukar da shi ba, don haka shi ma na ce mai furqan. Don haka ko dai furqan ɗin duk Qur'ani ne, ko dai ya zan nan ma'ana tai wanda ke rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma abin da aka saukar kaɗan kaɗan aka saukar da shi. Allah ce tabarakallazi nazzala al-furqana, albarkatu ne sun yawa wannan da ya saukar da al-furqana ala abdihi, ga bawa ne. Ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah, wannan ɗaukaka ne da girmama shi ne. Ibn Kathir ya ce ala abdihi hadhihi sifatu madhin wa thana'in. Wannan cewa Annabi bawan Allah ne sifa ce ta yabo, sifa ce ta yabo. Yabon Annabi ne ake a ce mai bawan Allah. Watan ba na kasu ba ne, ba na kasu ba ne, ba tawaya ba ne a ce mai. Li'annahu adafahu ila ubudiyyatihi, domin Allah ya jingina shi zuwa ga bautar shi. Kamar Allah ya ce wannan bawan Allah ne na gaskiya.
Ai bauta ta kasu kashe biyu. Akwai wanda bawan Allah ne ko ya so ko ya ki. In kullu man fis samawati wal ardi.
إن كل
In kullu man fis samawati.
كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda a sama da ƙasa sai ya zo ma Allah yana bawa. Watan ko ka so ko ka ki, da na kware da mugu da shedan da fir'auna da kangararrun bayi, duk bayin Allah ne akan dole, bauta ta tilas. Amma nan ba haka ake nufi ba da Allah ya kira shi bawa ne. Kira ne na karramawa da girmamawa. Don shi ƙarshen surat sai Allah ya rufe muna da siffofin waɗanda bayin Allah, ce wa ibadur Rahman, a gane irin bayin da aka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Ibn Kathir ya ce adafahu li'annahu adafahu ila ubudiyyatihi, domin Allah ya jinginta Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga bauta gare shi, kama wasafahu biha fi ashrafi ahwalihi, kamar yadda Allah ya siffanta Annabi da wannan bautar a mafi girman halaye ne. Wacin Allah zai kira Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafi girman baiwa da ɗaukaka da ya yi mai, mafi girman ɗaukakar da Allah ya wa Annabi, in Allah zai ambace shi ce ni ma haka, ba zai ambace shi ce manzo na ba, sai ya ce bawa ne, bawa na. Wahiya Lailatul Isra, wannan shine Lailatul Isra. Cikin manyan manyan mu'ujizojin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine keɓance shi da Isra'i da Mi'raji. Shi kadai yayi Isra'i da Mi'raji, ya je inda Allah ya karɓi sallah. Da Allah ya tashi faƙala sai ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Kamar yadda muka faɗi, cikin manya-manyan mu'ujizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan ɗaukaka da aka bashi, manya-manyan abin mamaki da suka auku a rayuwa ta wanda ke girma ne da ɗaukaka tai, shine an yi Isra'i da shi, ya je an yi Isra'i da shi tahiyar dare zuwa Baitul Maqdis, an yi Mi'raji da shi, ya hau zuwa sama inda Allah. Da Allah ya tashi ba da labarin wayawa haka sai ce tsarki ya tabbata ga wanda ya yi Isra'i da bawa nai, bai ce manzo nai ba. Matsayi na bauta da Annabi yake da shi shine babban abin da yake alfahari da shi, kuma shine babban abin da in Allah zai kira ne ya yabe shi sai ya ce mai bawa ne. Haka Ibn Kasir ya ce wa kama wasafahu bidhalika fi maqamid da'awa. Hakanan Allah ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa bawa ne a wurin da'awa, inda yake tashi yana ta kiran mutane zuwa ga Allah. Watan tabbas ya isa abin da Allah ya aiko shi a matsayi ne na manzo ne ya kira mutane. In Allah zai ba da labarin ya iyar sai ya ce bawa na ko ya iyar. Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah ya tashi yad'uhu, yana kiran Allah, yana kiran Allah, yana kira zuwa ga Allah. Yace wa kadhalika wasafahu inda inzalil kitabi alaihi wa nuzulil malak. Hakanan Allah ya siffanta shi inda inzalil kitabi alaihi, wajen saukar da littafi gare shi, wa nuzulil malak, da kuma wajen saukar mala'ika, cewa ya sauka a wannan aya kenan, ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan, tsarki ya tabbatar ma wanda ya saukar da alfurqana ala abdihi, ga bawa ne. Haka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne babban matsayi ne gare shi. Ba a siffanta shi da ɗan Allah kamar yadda Kiristoci ka siffanta Nasara da ɗan Allah, kamar yadda Yahudawa ke siffanta Uzairu da ɗan Allah, kamar yadda mushrikan Makka ke siffanta mala'iku da cewa 'ya'yan Allah ne mata. A'a, babban abin ɗaukaka ne ya kasance bawa. Don shi shi ma duk abin da ya koyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya koyar mu na addu'a da wani abu, sai ya ce a fara cewa abduhu wa rasuluhu. In mutum na tahiya, Annabi ya koya muna tahiya, ba cikin Qur'ani take ba, amma sai Annabi ya koya muna kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, sai ce abduhu wa rasuluhu. Wata in Annabi zai koya mana mu ce shi wane ne, sai ya ce mu koya mana shi bawan Allah ne sannan manzon Allah ne, saboda babban abin ɗaukaka ne gare shi Allah ya ce ya yarda da bauta tai. Sauran mutane babu tabbas Allah ya yarda da bautan mu ko bai yarda ba, amma shi a ce bawan Allah ne abu ne wanda yake nuna cewa Allah ya yarda da bauta tai. Sannan shi kan shi bai yarda a haɗa shi da Allah. In kana ganin cewa wani girmamawa ne kawai Annabi ka haɗa shi da Allah, ko kana ganin cewa ya kai wani matsayi da kake ganin cewa yana da wata siffa ta Allah, Annabi faɗa yake a ce mai haka nan. Don shi wata ran hadisi ya zo cikin Sunan Sahih Muslim da kuma Sunan Abi Dawuda, Annabi ya ga wani yana huɗuba, sai ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad gawa.
Abin da yake cewa wanda ya yi ma Allah da manzon shi da'a ya shirya, wanda ya saba musu su biyu ya bace. Sai annabi ya ce ijlis bisal khatibu anta, zamna tir da mai huɗu ba kai, baka iya huɗu ba ba. Kul man ya'sillaha wa rasulahu, ka ce wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzon Allah, amma ka ce wanda ya saba musu su biyu, ni kake haɗewa da Allah, ka ce wai wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, wanda ya saba musu su biyu, ka mai mu kamar tawaye, wasu biyu ake haɗewa cikin lamiri. In wasu mutane guda biyu sai ka ce su biyu sun taho, sai kowa ya san girman su ɗaya, ka ce su biyu sun yi kaza, amma Allah baka haɗa shi da wani ka ce su da Allah da annabi ka ce musu su, sai dai ka ce Allah da annabi. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Haka wani mutum ya ce ma annabi ma sha Allahu wa shi'ta, duk abin da Allah ya so ka so kai annabi. Sai annabi ya ce a aj'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahdahu. Ka sanya ni wani abin da kake kira ka kira Allah tamka Allah, ka ce wai da ni da Allah abin da muka ga dama, ka ce abin da Allah ya ga dama shi kadai. Nan shi ko godiya ake yi ba a cewa na gode ma Allah na gode muku, na gode ma Allah sannan na gode muku, na gode ma Allah sannan na gode muku. Watan ba a haɗa Allah da wani a haɗe su a ce na gode muku na gode ma Allah lokaci ɗaya. Allah daban, annabin Allah daban, sannan sauran talikai kuma daban. Watan su ba su kai daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne kaman su, amma shi da daraja wadda ta fi tasu. In kai bawa ne kamar su, amma mune maka wahayi. Don haka ya bambanta da sauran cewa ne mai wahayi, ya bambanta da sauran cewa ɗaukaka ce da girma ne ba irin na sauran ba ne. Amma Allah daban, bayi ne daban. Annabi sallallahu cikin bayin Allah yake, Allah daban, halittu ne daban, annabi cikin halittun Allah yake. Amma duk cikin bayin Allah da halittun Allah ba wanda ya kai shi girma da ɗaukaka, ba wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai shi soyuwa ga Allah, ba wanda ya kai shi bauta ma Allah yadda ya kamata a bauta mai, ba wanda ya kai su zama bawan Allah wanda shi Allah ya yaba da suna ne cewa shi wannan da siffofi ne cewa bawan Allah ne. Allah ce Musa kasa mai alfurqan liyakuna lil alamin nadhira, domin ya kasance mai gargaɗi ga talikai. Don shi aka saukar da Qur'ani. Kuma al'alamin yana ɗaukar mutane da aljannu, duk abin da wasu na cewa duk abin da ba Allah ba ana ce mai alam, don haka alamina jam'i ne na alam, don haka mutum alam ne, aljani alam ne da sauransu. Amma wannan cewa a yi gargaɗi yana keɓantuwa ga mutum da aljannu kawai, dabbobi ba a yi musu gargaɗi. Allah bai aiko annabi ga dabbobi domin ya kira su cewa su bauta ma Allah ba, Allah bai aiko annabi ga ƙwari ba, Allah bai aiko annabi ga mala'iku ba. Risalar annabi tana ga mutane ne da aljannu. Haka wannan Qur'anin ba komai ba ne sai gargaɗi ga bayin Allah. Haka ya ku masu cewa a da masu cewa bai kamata a ɗauki tafsiri a sa cikin Qur'ani ba, mutane na cikin rediyo ba, mutane na jin yunwa na kaza. Yanzu wasu cewa suke mai bai kamata a sai data 500 a yi tafsiri da ita ba mutane su gani, kamata ya wannan data a taimaka ma talakawa da su. Inda suke faɗa haka su sun sai data suna rubuta wannan, ko ya kamata a sai data a rubuta wannan. To Ƙur'anin nan da ake karanta ana fassara gargaɗi ne ga talikai, kuma duk masu sauraron tafsiran da ake cikin Ramadana na mallamai daban-daban da fahimta daban-daban da fassarori daban-daban suna ƙaruwa kuma suna gargaɗuwa suna fahimta. In an ka ce a 500 ta data da ake ɗauka a raba musu, su nawa za a ba wannan 500 ɗin kuma ta yi musu amfanin mai? Amma da mutum yana da wani gilli, wani abu cikin zuciya ce, sai ya riga ya fito ya bayyana. Allah ya muna tsari, Allah ya datar da mu a hanya madaidaiciya, kuma Allah ya sa mu gargaɗu da Ƙur'anin da muke karantawa da ake karanta muna. Wane ne wannan Allah? Sai ya ce allazi lahu mulku samawati wal ardi. Wannan Allah shine wanda ke da mulkin sammai da ƙasai, duk nashi ne, mallaka ta ne, shi ya halicce su, shi ke sarrafa su, shi ke jujjuya su, shi ke cewa su yi ruwa lokacin da suka ga dama, su haɗe ruwa lokacin da suka ga dama, ruwa na jin daɗi ko ruwa na halaka irin na annabi Dufan, irin na annabi Nuhu, ruwan Dufan. Walam yattakhidh waladan, kuma wannan Allah bai riƙi ɗa ba, ba irin wanda ake cewa ya haihu ba ne. Don haka ba father ba ne, ba uban kowa ba ne, bai haifi kowa ba. Allah bai haifi kowa ba, don haka ba uba ba ne. Don haka ko kalmar godfather ya kamata a ba amfani da ita. Duk da kalma ce ta turanci tana nufin wani gaba na gaba, amma asalinta tana nufin godfather, tana ga an haɗa kalmomi ne guda biyu. Asalin suna nufin wai kana da wani babba mai ma jagora. Su kuma asalinta shine wancan godfather, shi wanda suke ce ma father, wani uba. Shi kuma lam yalid wa lam yulad, bai haihuwa bai haifa ba. Ga yana ya ce wa lam yattakhidh waladan, bai da ɗa. Don haka Allah da muke bauta ma bai da ɗa. Wa irin wannan yana ta shigowa cikin misalan da mutane ke bugawa a Facebook, wasu kalmomi da an samo su ne ko wasu karin magana da an samo su ne daga waɗanda ba musulmi ba, sai a yi amfani da su haka nan. Shi kuma musulunci ya hana a yare ya hana a yi amfani da shi idan akwai matsala ga kalmomin. Don haka cikin Ƙur'ani Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u.
Allah ke ce ma muminai kada ka yi amfani da kalimar ra'ina. Kalma ce ta Larabci kawai. Da ka ce godfather, ai kalma ce ta Turanci, ta nihin wani babba a siyasa, wani babba a jagoranci wanda zai yi maka kaza. Turanci ne, eh, kalima ta yare. Musulunci yana hana a yi amfani da ita, akwai matsala gare ta. Wannan abin da kalmar take cewa God, Allah, Ubangiji, father, uba, bai kamata musulmi ya yi amfani da wannan kalimar. Me yasa? Allah ya ce cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Ya ku wanda kuka imani, kada ku yi amfani da kalimar Larabci. Kalima ce wadda ta Larabci ce tun kafin zuwa Qur'ani, cewa ra'ina. Walakin qawlun ya walakin
أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Wa qulu unzurna wasma'u, ku ce ma annabi unzurna. Me bambancin su? Duk ma'anar su ɗaya. Ra'ina tana da ma'ana biyu a Larabci. Na farko tana da ma'anar jiramu, kuma tana da ma'anar wawanmu. Sai munafukai sai su ce ma annabi ra'ina, wato su suna nufin wawanmu. Sai annabi ya ce to ku mu'mine ku ba amfani da ita, ku ce mai unzurna, ka jira mu. Tunda ra'ina tana nufin ka jira mu, unzurna tana nufin ka jira mu, to ai amfani da wannan wanda babu matsala ciki. Don haka idan kalmar godfather tana nufin wani babba mai jan hannunka, kuma tana nufin God father, ita ma ta koma kamar ra'ina, tana da ma'ana guda biyu. Allah bai ce ka kyautata niyya kai amfani da ra'ina ba, sai ce gaba ɗaya ba amfani da ita. Tana ne wasu malamai ma suna ganin cewa sabahul khairi bai da kyawu, ba ka gaisuwa ce ta Yahudawa wadda suke a Madina, ba a taɓa ruwaitowa daga wasu muminai ko muminai suna sabahul khairi ba. Don shi da yawa cikin Bakr Abdullah Abu Zaid yana cikin kalmomin da yasa wanda ke ba su da amfani, ba su da kyawu a yi amfani da su. Watan akwai kalmomi a Larabci waɗanda yake da suna da ma'ana ne na Larabci, amma da yake akwai wata ma'ana da babu kyawu, Allah bai ce ku faɗi ku kyautata niyya ba, sai ce gaba ɗaya ba amfani da shi. Don haka walam yattakhidh waladan, Allah bai riƙi ɗa ba. Akwai game da faɗi irin wannan misalan da yawa na Turanci wanda yake asalinsu saboda addinin Turanci a da Turawa Kiristoci ne, kafin yanzu su bar addini gaba ɗaya su koma atheist. Amma a da mafi yawan Turanci, a da mafi yawa a ƙasashen Turai, musamman Ingila, da mafi yawa Kirista ne a ƙasar Ingila. Don haka kalmar Turanci dole ta samu asali daga irin waɗannan abubuwan. Sai a diba waɗannan kalmomin da yake suna da shirka irin waɗannan, sai musulmi ya samu synonyms ɗinsu, ya samu wasu kalmomin da suka yi daidai da su, sai ya dinga amfani, ya ba amfani da waɗanda akwai alamun saba ma addini. Allah ya ce walam yakul lahu sharikun fil mulki, baya da abokin tarayya a cikin mulki ne, shi ɗaya yake a mulki ne. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma Allah shi ya halicci dukkan komai, faqaddarahu taqdira, kuma ya kaddarta shi kaddartawa, ya kaddarta ayi wani fari, ayi wani baki, ayi wani dogo, ayi wani gajere, ayi wata mai gashi, ayi wata bata da gashi, ayi wani kafinta, ayi wani mason, ayi wani ma'aikacin gwamnati, ayi wani ɗan kasuwa, ayi wani manomi. Ya kaddarta wani iska in ya zo a ji sanyi ne, wani ya yi ɓanna, wasu ruwa in sun zo a yi shuka da su, wasu su roshe gida. Wa qaddarahu taqdira, abubuwan da ya halitta kaddartawa, ya kaddarta su yadda za su yi kyawu. Sai kun ga surar Makka ce, ta fara da abubuwan tauhidi, haka za ta ci gaba tana gaya mana tauhidi, kuma tana hikaito aqwal, zantuttuka na mutanen Makka wanda suka saba ma tauhidi, tana musu raddi. Wa qala allazina kafaru. Wattakhadhu min dunihi alihatan.
آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Wala yamlikuna.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Allah ce wattakhadhu min dunihi alihatan, amma duk da haka nan, duk da shi yayi halitta, ya kaddarta kaddartawa, duk da bai riki da ba, duk da babu da abokin tarayya, amma wattakhadhu min dunihi alihatan. Su wayannan mushrikan Makka, sura Makkiya ce, ana magana da mushrikan Makka da kuma duk mushrikan da ke hada wani abu da Allah. Yace sun riƙa koma bayan Allah wasu abubuwan bauta. La yakhluquna shay'an, su wayannan abubuwan ba su halicci komai ba, wahum yukhlaquna, su ma halittar su aka yi. Don haka wanda ya cincinta a bauta ma shine wanda ke halitta, amma su wayannan abubuwan an halicce su, su ma gunki sai an sassaka shi, in ba haka ba yana icce ne. Dutse in ga ai gunki da shi, shi ma ana sassaka shi ai na dutse. Don haka su kansu halitta su aka yi. Sannan sanda suna iccen ma, in shi aka bauta ma, shi kanshi iccen halitta ta aka yi, Allah ya halitta. Shi kan shi dutsen a kan haka Allah ya halitta, shine la yakhluquna shay'an.
Su wa'annan abubuwan da ake bauta ba su halicci komai ba. Don haka ya ku mai bautar wani Allah, ko wani shehi ake bauta ma, ya kamata su a gwada maka shehin da wa da wa ya halitta. Kawai sai a yanke gardama, sai ta shehi shi ya halicci wane, shi ya halicci wane, shi ya halicci wane. Shi Allah da yake ake bauta ma, shi ya halicci komai da komai. Sai ce wa'anda ba su cancanta a bauta ma ba, la yakhluquna shay'an, su ba su halicci komai ba, wahum yukhlaquna, su aka halitta. Wala yamlikuna li anfusihim darran, ba su iya cutar da kansu ba, ba su mallaki cutarwa ga kansu ba. Wala naf'an, ba su mallaki amfani ga kansu ba. Wala yamlikuna mautan, ba su mallakan mutuwa. Kowanne sai a ce an haife shekara ta kaza, ya mutu shekara ta kaza. Bai gaya ma mutane shekara ta kaza zan mutuwa ba, saboda bai da mallakan mutuwa. Ba lokacin da yake so take ɗauka ne ba, lokacin da Allah yake so, lokacin da aka rubuta mutuwa take zuwa ta ɗauke shi. Wala hayatan, ba su da mallakar rayuwa. In mala'iki ya zo ɗaukan mutuwa, ɗaukan ransu, ba su iya cewa a ƙara musu minti 1 ko saƙon 1 ko wani lokaci kamar haka, domin ba su da mallakar rayuwarsu. Kai, lokacin da za a haihuwarsu ba su suke ba da shawara ba. Kawai babu wanda ya san lokacin da aka haifa ya ce shi ya so a haife wannan lokacin, sai dai a gaya mai an haife ka kaza ga watan kaza, ranar kaza. Wala nushura, kuma ba su da mallakar tada mutane daga kabari, ba su iya cewa a tada mutane, a tada su. Don haka waɗanda ba su da wannan ba su cincinci a bauta musu ba. Amma waɗanda suka bauta musu suna da dalilin bauta musu. Menene? Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Cikin hujjojinsu na bauta ma abin da suke bauta ma, rashin yadda da wanda aka aiko musu. Shi annabi da aka aiko ba su yadda da shi ba. Saboda mai? Wa qala allazina kafaru, wayanda suka kafirce sun ce, in hadha illa ifkun, wannan ba komai ba ne sai kirkiren ƙarya ne. Wannan Qur'anin da ake karantawa ana cewa ka a bauta ma kowa sai Allah, ƙarya ce ake yi. Wa ya kirkire shi? Iftarahu, shi annabi, hu zamirin yana komawa ga annabi. Annabi ya kirkire shi kawai. Wa a'anahu alaihi qaumun akharuna, wasu suka taimake shi, shi co-author ne, watan wasu suka hada suka yi shi, da shi da wasu suka hada suka yi Qur'ani. To su wane waɗannan qaumun akharuna? Ya kamata a ambace su, a faɗe su, a ce da shi da wani da wani ne. Sai a ce qaumun akharuna, wasu mutane kawai suka hada kai da shi suka yi wannan Qur'ani. Sai Allah ya ce faqad ja'u zulman, lalle sun zo da zalunci. Wannan magana iyakar zalunci, wa zuran, da kirin ƙarya. Ƙarya ne a ce annabi da wasu mutane suka kirkire shi. Wasu cikin suka ce a'a, ba haka aka yi ba. Wa qalu asatirul awwalina.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu asatirul awwalina, suka ce wannan labarin mutanen farko ne, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Iktatabaha, shi aka wa shifta yana rubutawa. Don haka wani waje ya je yana ana gaya mai yana rubutawa. Fahiya tumla alaihi, ana mai shiftatta, ana mai shifta yana rubutawa. Bukratan, safe, wa asilan, da yamma. Don haka duk labarin da yake bai na Annabi Nuhu da Annabi Hudu kawai ƙirƙiren ƙarya ne aka yi, mutanen farko ake rubutawa. Wa ma kunta wala wa ma takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun. Annabi kafin zuwan Qur'ani baya iya rubutu, bai iya rubutu, bai iya karatu ba. Wannan mu'jiza ne gare shi, don shi ake ce mai ummi. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Ummi ne shi, mutane ne ummiyuna ne, bai iya rubutu, bai iya karatu ba. Inda ya iya karatu da za su ce ya rubuto shi wani wuri. To bai iya karatun, bai iya rubutu ba, amma da haka sun ce shifta aka yi mai rubuta. Wata yin mutum yana so ya ma ƙirin ƙarya, zai ma ƙirin ƙaryan da hankali bai ɗauka. Zai faɗi wani abu da duk mai hankali ya ji ya san baya ɗauka. Mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, da aka zo sulhun Hudaybiya, aka zo aka rubuta hadha ma salaha bihi Muhammadu Rasulullah, wannan shine abin da Muhammadu Rasulullah yayi sulhu da shi. Suka ce mu san ba mu yadda manzon Allah ba ne, don haka a goge manzon Allah ne. Annabi ya ce ma Ali bin Abi Talib, goge inda aka ce Rasulullah. Ali bin Abi Talib ya ce hannuna ba zai goge Rasulullah ba, cewa manzon Allah kake bayan na san manzon Allah kake. Annabi ya ce a gwada min in goge. Wata annabi bai san inda aka rubuta Muhammadu ba, bai san Rasulullah, suna ne in ya gani bai iya gane an rubuta. To ta yaya ya rubuto shi? Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun. Allah ya ce baka kasance kafin wannan littafin kana iya karanta wani littafi ba, ba kasance kana rubuta shi da hannun damanka ba, da kafirai sun yi shakka. To duk da haka ga sun yi shakka, duk da bai iya rubutawa ba, wanda suna ne ya rubuta, Bai iya gane suna ne an rubuta, domin mu'ujiza, domin ya zo da Ƙur'anin da wanda suka iya rubutu da karatu ya buwaye su rubutawa, ya buwaye su tahowa da iri ne, ya buwaye su tahowa da sura ɗaya ciki ne. Wannan duk mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka nan sun ce asatirul awwalina, tatsuniyoyi ne na farko, iktatabaha, yake rubuta su, fahiya tumla alaihi, ana mai shifta yana neman rubutawa, wahiya tumla alaihi bukratan wa asila, safe da yamma. Karanta mana Suratul Haqa. Bancin Allah ya ba da labarin, ba sai ka karanta ba, bancin Allah ya ba da labarin Samudawa da Adawa da yadda ya halaka su, sai ce fa hal tara lahum min baqiya, kaga an raga wani cikin su? Gaba ɗaya muka halaka su. To ina ka samu labarin da ake bashi? Waye zo ya ba da labari? In Allah zai halaka mutane gaba ɗaya yake halakawa, to waye so yi saura ya zo ya ba Annabi labari? Kuma an yi shekara ɗaruruwa kuma a bashi labarin, kuma haka nan daidai ne? Babu, ba haka ba ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abubuwan wahayi dai ake mai, labarai ne waɗanda ba ku da su, zo shi an diba su cikin littattafan Yahudawa za a same su haka, an diba su cikin littattafan mutanen da aka gaban shi waɗanda aka yi ma wahayi, haka dai za a samu yadda aka ba da labari. Sai Allah ya ce ba haka ba ne. Qul anzalahu.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allah ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi. Ba shiftar shi aka yi mai yana rubutawa ba, ba imla'i ake mai yana rubutawa ba, ba tatsuniya bace. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi, kace wannan wanda ya san sirri a sama da ƙasa shi ya saukar da wannan littafin. Innahu kana ghafurar rahima, shi ya kasance kuma bai gushe ba yana mai gafara mai rahama. Ku tuba, gafara tai da rahama tai ta shafe ku. Wannan Allah ɗaya kai haka ya faɗi abin da suka yi na kafirci, amma sai ya ce mai gafara ne mai jinƙai ne. Kun ce ƙirƙira ce aka yi, kun ce labaran mutanen farko ne, kun ce kaza kaza, ba haka ba ne. Ka ce Allah ya saukar da shi, wanda ya san sirrin sama da ƙasa shi ya saukar da shi daga sama, amma shi mai gafara ne mai jinƙai ne. Wata ya ku mutanen Makka, ku zo, Allah mai gafara ne mai jinƙai ne ya gafarta muku. Haka Allah ya ba mu labari cikin Suratul Araf, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Afala yatubuna.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, lalle wanda suka ce Allah ukun guda uku ne sun kafirta. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ai babu abin bauta sai abin bauta ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan ba su bar wannan maganar da suke faɗi ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai radadi za ta shafi wanda suka kafirta. Sai gaba ya ce Allah ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, shi yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafara ta ba? Wallahu ghafurur rahim, Allah ai mai gafara ne mai rahama. Sai Allah ya ambaci abin kafirci da wuce iyaka, sai ya ce a tuba mana, domin Allah sun ya kai a tuba. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda kuka wuce iyaka ga kansu wajen zunubi, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba, Allah yana gafarta dukkanin zunubai. Shine ma'anar inna Allaha yaghfiru dhunuba. Alif da lam ta adh-dhunuba ta istighraqul jins ne, dukkan nau'in zunubai Allah na gafartawa. Sai zo da taukidi gaba sai ce jami'an, kuma dukkanin su. Kamar ka ce Allah na gafarta dukkanin zunubai, dukkanin su, domin ƙara taukidi. Me yasa nake ta maimaita haka? Domin nan ga waɗanda suka yi shirka Allah ya ce shi mai gafara ne mai rahama. Wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce mai gafara ne mai rahama. Wanda suka yawanta zunubai, suka wuce iyaka, suka yi israfi, suka yi ɓanna wajen zunubai, Allah ya ce mai gafara ne mai rahama. Don yau akwai wasu mutane da ke cewa su sun san wallahi Allah ba zai gafarta musu ba. Wani abu suka yi kaɗan, wani abu suka yi da yawa suke gani na zunubai da yawa da yawa, amma suka ce sun tabbata Allah ba zai gafarta musu ba. Akwai su da yawa, wasu an san su, ana ganin su suna magana da Hausa, ba daidai ba ne. Duk wanda ya gansu ya gaya musu, wane, babu abin da Allah baya gafartawa. Allah da ya gafarta ma wanda ya kashe mutum 100, hadisi ingantacce Annabi sai ya ba mu labari, nace cikin mutanen da suka kasance kafin mu akwai wani mutum da ya kashe mutum 99 saboda wuce iyaka da ɓanna da ta'addanci da daba, ya kashe mutum 99. Sai je yana son ya tuba, sai je ya ce a gwada mai mallami, sai a gwada mai mai bauta. Bambanci tsakanin mai yawan bauta da ake gani riƙe da tasbaha ta yi riƙe da ya mararece ya yi wa yana bauta, sai a gwada mai shi cikin masallaci. Sai ce mai, na kashe mutum 99 wurin bauta, na kashe mutum 99, Allah zai gafarta min? Ya ce a 99 Allah ba zai gafarta ma ba. Sai ce to bari in gama da kai in cike 100, tunda ba za a gafarta min, duk ɗaya ne. Sai Allah ya sai ya kashe shi, ya cika 100 kenan. Ya ce a gwada mai malami, sai a gwada mai malamin ƙwarai. Sai ya ce mi zai shiga tsakaninka da Allah? Wa zai hana Allah ya gafarta ma? Amma ka bar ƙasarka ka je ƙasa kaza, in ka zomin ƙasarka akwai mutane masu saba ma Allah, in ka je ƙasa kaza can akwai mutane masu bauta Allah, sai kai bauta Allah tare da su. Ya kama hanya zuwa waccan ƙasar zai tafi, bai yi rabi ba sai ya mutu. Sai mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka zo, kowa ya ce ni zan karɓar ran shi. Mala'ikun rahama suka ce ai mu ya kamata mu karɓi ran shi don zai je ya tuba ne. Mala'ikun azaba suka ce mu ya kamata mu karɓi ran shi domin bai taɓa aikin alheri ba. Sai Allah ya aiko wani mala'iki ya zo ya yi musu hukunci. Sai mala'iki ya ce a auna daga inda ya fito da inda zai na, ina ya fi nisa. Idan ya fi kusa ga garin da ya fito, garin da ya yi wannan kisan kai, garin da ya yi wa'annan ta'addanci, to mala'ikun azaba su karɓe shi. In kuma ya yi kusa ga garin da ya fi kusa ga garin da yake garin rahama, inda zai je ya tuba, inda mutanen kirki suke, mala'ikun rahama su karɓe shi. Ga kuma ya yi kusa ga garin da ya fito. Fa'auhallahu ilal ardi anin zawi, sai Allah yawa ƙasa wahayi cewa ki shanye ta wannan gefen, ki rage tsawo, ta wannan gefen ki ƙara tsawo. Ko da suka auna, sai aka auna aka ga cewa ya fi kusa ga garin rahama, sai Allah mala'ikun rahama suka karɓi rai ne. Don me? Don ya ce zai tuba ga Allah, bai ma isa inda zai tuban ba, bai ma yi aikin ƙwarai ba. Don haka ya ku jama'ar da ke ji na Hausawa, wanda wani ku ya yi sabo da yawa, ya buɗe baki gaban jama'a ya ce shi wallahi ya san Allah bai ma gafarta mai. Duk wanda ya ji wani na faɗi haka, ya ja hankali ne, ya mai wa'azi, ya nuna mai ba gaskiya ba ne. Allah yana bauta ma wanda suka yi bautar gunki, Allah ya bauta ma wayanda suka jefe Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda suka kashe, suka je, Allah ya gafarta ma wayanda suka jefe Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda suka fashe mai haƙura, suka fashe mai baki, suka fashe mai kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa yuflihu qauman shajju ra'sa nabiyahum, ya Allah zai gafarta ma mutanen da suka fashe kan annabinsu, mutanen da suka fashe kan annabinsu, ya Allah zai gafarta musu? Allah ya ce mai laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un, ba al'amarin ba ga hannunka yake ba, na Allah ya aw yu'adhibahum aw yatuba alaihim. Allah ya ga dama ya azabtar da su, Allah ya ga dama ya karɓi tuban su. Fa innahum zalimun wa innahum zalimun, haqiqa fa innahum zalimun, haqiqa su azzalumai ne tunda suka yi muku haka suka yi muku, kuma Allah ya karɓi tuban suka tuba. Su ne su Khalid ibn Walid, su ne su Muawiya bin Abi Sufyan, su ne su Abu Sufyan, su ne su wanda sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya karɓi tubansu kuma ya karɓe su, kuma Annabi ya yi ji da su, Annabi ya yi sa su yaƙi, Annabi ya yi ɗaga su. Khalid bin Walid, Annabi ya ta shugabantar da shi a wajajen yaƙi. Wanda ya kashe Hamza ma kuma ya zo ya tuba, Allah ya karɓi tuban shi. Wanda ya yi sanadin rasuwar Zainab ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya buga mata marfin takobi ta yi barin cikin ta Makka, ya zo ya ce ni ne ni na tuba, ka yafe mai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na yafe ma, kuma Allah ya yafe mai, ya karɓi tuba ne. Ikrima bin Abi Jahal, dan dan Abu Jahali, da shi da baba ne sun azabtar da Annabi dukkan azabtarsuwa, sun ba Annabi wahala dukkan ba Annabi wahala. Amma ya aiko da aka yi fatahu Makka, bayan an kashe baba ne, shi an fi ƙarfi ne, an fi ƙarfin duk kafirai, ya ce yana son ya musulunta, ya aiko ma Annabi yana son ya musulunta. Ba wai Annabi cewa ɗaya ya zo ya musulunta ba, sai ya ce masa habbai dai ya atikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Ya ce ga Ikrima ɗan Abu Jahal nan tafiya musulunta, kak ku zagi baba dai, kak ku zagi Abu Jahal, saboda kawai kan rai ne ya ɓaci.
Wannan shine addinin musulunci. Don haka duk wanda kun ka je yana cewa shi ya san Allah ba zai gafarta mai ba, kila yayi wani abu na tsafi, an yi aiki ne wajen bokaye, yayi wani abu na kashe rai, yayi abu na kaza, ku ce mai inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ku karanta mai wannan aya, ga Allah ya ce mushrikai bayan sun soki annabi, bayan sun yi shirka, sai ya ce innahu kana ghafurar rahima. Allah ya kasance kuma bai gushe ba, mai gafara ne kuma mai rahama ne. Sai Allah ya ci gaba da hikaito muna kaulin su. Wa qalu
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Wa qalu, suka ci gaba da cewa mushrikan Makka, mali hadha rasuli, me ke ga wannan manzo din? Ya akulu tsama, yana cin abinci kamar yadda muka ci, wa yamshi fil aswaqi, yana tafiya cikin kasuwanni, muna ganne wata mutum ne irin mu. Laula unzila ilaihi malakun, da an sauka mai da mala'iki, fa yakuna ma'ahu nadhira, sai ya kasance tare suke wa'azi, suna gargaɗin, ya faɗi mala'iki ya ce gaskiya ne. Da sun ce ya kamata a saukar da mala'ikin, ya kamata a saukar, har Allah ya ce inna mala'iku a ƙasa da zai sauka musu mala'iki. Yanzu sun janye, sun sassauta, ba dole sai aiko musu mala'iki ba, sun yarda da mutum, amma ya kasance mala'iki shine alaran manai. Don haka suna tafiya, in ya faɗi sai mala'iki ya ce eh, lalle haka ne, ni ina shaidu Allah ya aiko shi. Suka ce au yulqa ilaihi kanzun, ko a jeho mai wata taska daga sama, au takunu lahu jannatun, ko ya kasance da wata fadama ta akulu minha, wadda yake ci ciki, ba irin mu ba. Wa qala zalimuna, azzalumai suka ce in tattabi'una illa rajulan masura, ba ku biya kowa sai mutumin da aka wa sihiri. Mifi kamanceceniya tsakanin kafiran yau da kafiran jiya. Wani mulhidi wanda da musulmi ne ya kafirta, a farkon azumi na cewa ga musulmi za su fara azumi da ubangijinsu da bai musu maganin kaza ba, bai musu maganin kaza ba, daidai irin wannan abin da suka faɗi. Ashe takwali ne, ashe abin da yake faɗi irin wayannan mushrikan Makka sun riga shi. In ya ƙi biya annabi, ya bi mushrikan Makka, ya kasa fitowa da wani tunani na ƙwaƙwalwa tai wanda zai iya towa da wani abu sabo. Kafircin ma in zaka yi yau, ba za ka yi wanda ba a yi ba, cewa wai musulmi an ƙi musu kaza, an ƙi ansa addu'arsu, an ƙi musu kaza. Don haka aka gaya ma annabi ya zo tare da mala'ika mana, ko a yi mai tashi gona mana, yana cin abinci kamar da kowa ka ci, yana zuwa kasuwannin mu. Sannan suka ce a sako su mai da wata taska daga sama, ya kasance da wasu kuɗi daban, yana da wata fadama da yake cin abinci da ita. Sai Allah ya ce azzalumai sun ce mutum wanda aka wa sihiri ake biya, wata annabi sihiri aka yi mai, don shi yake wannan. Haka shi ma wancan ya faɗi cewa mutane an jaye musu hankali, don ba su da hankali ne suke biya addinin da har yanzu an ki an samu musu addu'ar su, an ki ba su kaza da kaza. Don haka ba wani ƙoƙari wannan yayi ba, Qur'ani kwafowa yayi, kila dan abin da ya karanta ne lokacin da yake musulmi na Qur'ani, ya ga cewa sata ansa ce, amma da yayi tashi fikira, da yayi nashi tunane, sai a gane mai tunane ne wanda ya sa abin da ake. Sai Allah ya ce ma annabi da mu'minai, ku tsaya ku ji. Sai Allah ya ce unzur kaifa
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Sai Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsal, jiya da suke buga ma misalai, su ce a sauka san maka da mala'iki, su ce kana zuwa kasuwa, su ce mutum kake irin su, su ce kana cin abinci kamar yadda suke ci, su ce kaza, su ce kaza. Jiya da suke ta buga maka misalai, unzur kaifa darabu lakal amsal, jiya da suke ta buga maka misalai, fadallu, amma sun ɓace. Duk mai hankali ya ji wa'annan misalan nasu ya san ba daidai ba ne, ya san ba haka ba ne, ya san ba gaskiya ba ne. Fala yastati'una sabila, ba su da hanya, ba su iya gane hanya ƙwarai, ba su iya daidaituwa akan hanya, sannan ba su iya kauda wanda suka daidaitu akan hanya. Don wani ya zo ya ce mumin ne ba an sa musulmi ba an sa musu addu'o'in su ba, kuma za su shiga azumi su halda kansu, bai sa musulmi suka ki azumin ba. Watan baka dace da hanyar da zaka aiwatar da musulmi akan abin da daidai ba. Allah yana iya yin hakan, ba ya iya yi ba ne. Yace tabarakallazi.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Allah ce tabarakallazi in sha'a Albarkatun wannan sun yi yawa, wanda in ya ga dama, in ya so, ja'ala laka khairan min zalika, zai sanya maka abin da yayi wannan alkhairi wanda suke cewa a sanya maka na sauka san maka da taska ko a yi maka wata gona wadda kake ci, sai ya sanya jannatin, sai ya sanya maka hodammu tajri min tahtihal anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, wa yaj'al laka qusura, kuma sai ya sanya maka manya-manyan benaye na mulki. Don haka Allah in ya ga dama zai ma haka, ba bai ga dama ba ne, ba bai iya yi ba ne, ba baka cincinta ai ma ba ne, da gangan abbe ma baka saboda wata hikima ce. Inda yayi maka da biyar ka za su yi su ci arziki. Don haka ba a gane muminin ƙwarai da wanda ba da ƙwarai ba. Don shi Madina aka samu munafukai domin kayi ƙarfi. Don haka ko yau da ai wancan da ke cewa musulmi ba a samu su addu'ar su ba, da duk abin da musulmi ya daga hannu da ya roƙa ba shi akai, an yi musu manyan gidaje, an yi musu kaza, da kai ba baka yi ta musuluncin ba, da baka yi ta musuluncin ba, turawa na tura maka kuɗi domin su karfafe ka abin da kake bisa, da suka ce nan ma kana samun kuɗi. Amma Allah ya yi haka ne domin jarabawa a ga wa zai bi shi, wa zai yi imani da shi. Inda an sanya kowa mai kuɗi ne, inda an sanya duk wanda ya imani zai yi kuɗi, da kowa zai imani ba don Allah ba, sai ya imani domin a bashi. Bal kazzabu bis sa'ati.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
La tad'u al-yawma thuburan wahidan.
تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Wannan ayoyin huɗu suna da alaka da ayoyin da na gaba, don haka ana nuna min lokaci saboda muna tambayoyi da yawa da ake ta turowa ta Facebook. Don haka za mu tsaya nan sai mu tashi bal kazzabu bisati, mu faɗi ƙaryatawa da ranar alkiyama da suka yi da kuma martanin da Allah ya yi musu akan haka. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyin da muke ansa.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, mai wannan tambaya take cewa Allah ya kare ka da kariyarsa dokta, amin ya rabbi. Idan mutum zai yi ƙiyamun laili, zai bar wuturi ne da isha'i ko kuma zai iya, tunda na ji an ce yin wuturi yana nufin rufe sallar rana?
Eh, gaba ɗaya ai wannan wuturi, wannan shine yau azumi na 20, za mu shiga azumi ana 21. Don haka wannan tambayar ta yi ma'ana. A lokaci ne da ya kamata a zage damce a bauta ma Allah. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Nana Aisha radiyallahu anha, tana cewa Annabi sassa ya kasance idan 10 na ƙarshe suka shigo na Ramadana, shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu, yana ɗaure gyapton shi, yana tada iyalan shi, kuma yana raya daren shi. Wannan tana tambaya game da irin haka, cewa ta jinkirta wuturi ko ta bar wuturi. Kamata ya gaba ɗaya ya 11 da tahajjud da tarawihi, gaba ta yi gaba ɗaya a yi 11. Yin 11 ya fi yin fiye da 11 lada, duk da akwai saɓanin malamai na ana wuce 11 ko ba a wucewa. Ƙauli mafi inganci ana iya wuce 11, amma dai lada ake samu guda biyu in an yi 11: lada an ƙiyamun laili, lada kuma an yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka duk in tunda cikin gida ake yi yanzu, duk ku bari mana sai irin lokacin sahur ko kusan lokacin sahur sai ku tashi ku yi, ya kasance kun raya ƙarshen dare, ya kasance duk lokacin kuka yi da wuturi yafi. In kuma ba a samu haka, kila gidanku, yan gidanku suna yin tarawihi farkon dare ne, sai ki yi da su, ki bar wuturinki sai ƙarshen dare, sai ki tashi ki wuturinki yafi. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya na gaba yake cewa Allah ya ƙara ma malam lafiya, amin. Malam, ni ne zan yi zakatul fitri kuma masara ce gare ni, sai na ji makwabcina shi kuma zai yi zakatul fitri din nashi da gero. Ni kuma dama ina buƙatar gero, shi kuma yana buƙatar masara. Sai na ce masa to ya bani tasa zakatul fitri na masara, ni kuma sai na bashi tawa na gero. Shin malam sai
Makwabci taimaka haka, tunda ka sai yana da gero kana da masara, sai ku canza. Amma Allah dai ba a yi mai wayo. Don shi aka hana a yi auren shigari, a ce na baka kanwata ka bani taka babu sadaki. Wannan ba zakatul fitr ka bashi ba, sai da geron ka kai ka so masara, ko ka sai da masara ka sau gero. Don haka baya halatta wannan.
Zakka ce ba da ita za ka yi ga waɗanda suke buƙatan ta fi sabilillahi, ba wai kai ka bayar ba shi kuma ya baka, kaga ka mamaye wanda ya baka, wannan bai yi ba. Zaka hidda ita za ka yi ka ba mabukata fi sabilillahi, shi ma ya fidda nashi ya ba mabukata fi sabilillahi. Ba ni baka shawarar ma ka bashi, shi ma ba ni baka shawarar ya baka, domin gudun kai ya kasance niyya ta lalace. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, ni menene hukuncin waɗanda ke yin bidiyo a kansu, suna ɗaukar kansu suna karatun Ƙur'ani, suna yin status a media?
Gaskiya ban ga laifin wannan ba, inda an kyautata niyya. A media wani na ɗauka hoto ne yayi kyau ya saka, wani na ɗauka hoton wa'azi ne in yayi kyau ya saka, wani na ɗauka da haka don wani ya ɗauki kai ne na karatun Ƙur'ani, kila challenge ne, kai ma ka ɗauka karanta naka Ƙur'ani kawai. Ina ganin gaskiya babu laifi. Mutane na sa waƙoƙi ma a media, mutane na sa wasu abubuwa da ba Ƙur'ani ba. Don haka a kyautata niyya dai ya kamata a yi ikhlasi. Don haka don mutum da ikhlasi da kyautata niyya ya ɗauki karatun Ƙur'ani ne ya sa a media ko ya sa a WhatsApp ko a social media, gaskiya ban ga laifin haka ba. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan tambaya yake cewa, malam, wace addu'a ce ake son a rinka karantawa a daren Lailatul Qadri?
Ya tabbata cikin Sunan Tirmizi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace in ni daidai da Lailatul Qadr, wace addu'a zan karantawa? Sai Annabi ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa kake, kana son afuwa, Allah kai mai afuwa. Wannan ita ce addu'a da ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam Lailatul Qadar. Haka ita kamata a dinga karantawa cikin wannan 10 na ƙarshe gaba ɗaya. Mutum bai san sanda zai muwafaqa da Lailatul Qadar ba, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke tambaya cewa, malam, tambaya ta ita ce kamar haka: shin raka'atul fajri ana yi a asirce ne ko a bayyane? Domin na ji hadisai guda biyu. Na farko, wani sahabi ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Suratul Kafirun da Ikhlas. Na biyu kuma, Nana Aisha ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'atan alfajr kamar bai karanta Fatiha ba saboda sauri, kenan a asirce?
Na farko, wancan hadisi na farko babu shi, bai tsammani akwai shi ba. Wani sahabi ya ji Annabi na karanta, me ya ce, qul ya ayyuhal kafiruna?
Da Ikhlas.
Kila yana nufin hadisi Abu Hurairah da ke cikin Sahih Muslim, ya ce Annabi yana karanta, bai ce ya ji ba. Ya ji inda ka sa ita ta rudar da kai cewa an ji ba a ji ba, babu inda aka ce ya ji. Ana rawaito abin da Annabi sun ke karantawa a sallar azhar, ana rawaito abin da Annabi ke karantawa a sallar la'asar, ana rawaito abin da Annabi ke karantawa a sallar jana'iza, kuma duk asirce yake yi. Don haka ba in an rawaito abin da Annabi ke karantawa wai an ji ba ne. A Sahih Muslim lafzin bai zo da na ji ba, ya ce dai Annabi sun ya kasance yana karantawa. Don haka rata alfajar malamai suna cewa ana yin su asirce, kuma wasu na cewa ana yin su bayyane. Don haka babu laifi ko yin su asirce ko bayyane, sai dai yin su asirce ya fi, kuma mafi yawan malamai sun tafi tafiya cewa ana yin su asirce. Wallahu ta'ala alam, yadda mutum ke jiyar da kai ne, wallahu ta'ala alam.
Malam, mai tambaya na gaba yake cewa, shin malam, ana ɗaga hannu a yi addu'a bayan sallar farilla ko sai sallar nafila?
Dukkanin su ana ɗagawa, amma bai inganta Annabi ya ɗaga ba a bayan ya gama sallar farilla ko nafila, amma babu matsala, mutum yana iya ɗagawa saboda bai cike ba a hana mutum ya ɗaga hannu a wannan wurin. Haka wanda ya ɗaga hannu bayan sallah yayi addu'a bai yi laifi ba, amma dai ya san abin da ya inganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallar farilla shine azkar waɗanda suka inganta yana karantawa. Ba taɓa ruwaito ba gama sallah ya ɗaga hannun shi yayi addu'a ba, amma malamai sun ce yana halatta, cikin su akwai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan tambaya ke cewa, malam, ni ne na dawo daga tafiya, sai na iske iyali na cikin yanayi na jinin al'ada, sai take gaya min cewa ta yi azumi, tana ta buɗe baki kafin ta yi sallar magariba sai jinin ya zo mata. To don Allah malam, menene makomar azuminta?
In rana ta faɗi ko ba ta yi buɗin baki ba jinin ya zo mata, akwai azuminta. In dai rana ta faɗi, idan rana ta faɗi mai azumi, azumi ne ya riga ya kare. Saboda haka in rana ta faɗi ta sha ruwa ko ba ta sha ruwa ba, haka akan yadda ya faɗi na akwai azuminta, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa da hotel ga musulmi.
Hotel, menene hotel na farko? Akwai wasu ci a ƙasa Hausa, saboda haka aka fahimce su. Hotel shine abin da in ka je Makka da Madina inda ake saukar da kai kai aikin hajji. To yanzu a tambaye ka, yana halatta ka je aikin hajji a baka masauki ko baya halatta? Shi ake ce ma hotel. Watan hotel shine wani ɗaki.
Da ya zo a gari bai san kowa ba, bai da inda yake sauka, ya je ya biya ya zauna. Wannan shine hotel. Haka yana halatta mana, aiki ne na ta'awun, na taimakekeniya, taimakon baki sun zo. Sai dai akwai hotels inda ake ta'addanci da ake batanci da ake abubuwan da ba su dace ba, irin wannan baya halatta. Sawa'an hotel aka yi shi ko a wani gida aka yi shi ko gidan saukar baki ko gida ne kai ne mutum ya yi shi, wannan baya halatta. Don haka halatta a yi gidan saukar baki a kiyaye. Abin ban takaici, a Sokoto garin Shehu hotel biyu ne ba su bari a kawo mata sai in an tabbata matakka ce, ka cike cikin form. Na ɗayan su hotel ɗin Kiristoci ne, na Kiristoci ne. Su Kiristoci sun ce ba su yadda irin ɓannar da ake a hotel a Sakkwato ba, ba su yadda mutanen Sakkwato da ke ɓanna a Sakkwato a gidan hotel ba su yi musu a nasu. Na biyu kuma na Usman Danfodiyo University da ke can Mabera. Wannan su hotels ɗin guda biyu su ne ba a zuwa da mata, a duk an ka zo da su sai an tambaya. Muna kira ga masu sana'a hotel a Sokoto su yi koyi da wayannan Kiristocin, su yi koyi da wayannan 'yan jami'an. Dama Allah ya gaya muna ana koyi da kafin ƙwarai. Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ku koyi da su ba, illa taf'aluhu, in ba ku yi irin yadda suka yi ba to za a ka samu fitina da banna mai girma. Yanzu irin waɗannan Sokoto ba su bari a shiga da mata. A Kebbi ma akwai wani hotel irin haka da shi kuma na musulmi ne shi ma haka. A wajaje daban-daban akwai ɗaya-ɗaya wanda ba a bari ka shigo da mata sai ka cika fom ka tabbata matarka ce. To irin wannan abin da waɗannan Kiristocin ke yi na kusa ga tasha, babbar tasha a nan Sokoto, abu ne wanda ya kamata musulmi su yi koyi da su a irin wannan halin na hana fasadi da sauransu. Don haka hutal yana halatta a gina hutal kamar yadda aka gina a Makka da Madina. Ga yana in mutum ya fito da duk alhajin da ya je Makka hajji a hutal yake sauka, da wanda ya je umra hutal yake sauka, domin wurin ajiyar baki ne. Amma hotels inda ake fasadi haramun ne ka gina hutal ana zuwa da mata, kuma ana iya tantancewa. In ka ce lalle sai an tantance ya tabbata mata ta ne, ma ƙarya, baka da laifi, ka ɗauki naka matakin da ya kamata ka ɗauka. Na shiga da giya cikin jikka baka sani ba aka sha, ka ɗauka. Amma a cikin hotel ɗin ka yi gidan giya, ka yi ba, ka yi wajen da ake yin rawa maza da mata kamar yadda wasu hotel suke a Sokoto, a Kano Road bai dace ba, a Maiduguri Road irin wannan bai dace ba. A Sokoto wasu hotels da an nan hanyar kusa ga Sheikh Abubakar Gumi bai dace ba, inda sun shahara an san su da ana kai mata har mata ke kama ɗakuna, bai dace ba, ba daidai ba ne. Irin wannan ya kamata a ji tsoron Allah a daina irin wannan. Kuma irin wannan hotel haramun ne, kuɗin da ake samu cikinsu haramun ne, domin abin da ya shahara ana fasadi a irin wannan hotels ɗin. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya ke cewa Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka, amin ya rabbi. Malam, dan Allah tambaya ta ita ce, me hukuncin wanda yana nuna wa mutane shi musulmi ne amma baya sallolin guda biyar da aka wajabta ma musulmi yayi a rana, amma duk ranar Juma'a zai je yayi sallar Juma'a kuma ba zai ƙara yin wata sallah ba sai wata Juma'a? Dan Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan shi. Nagode, Allah ya ƙara lafiya.
Baya da kyawu haka, kuma ba wanda duk baya sallah to baya cikin musulmi. Annabi ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Tsakanin mutum da shirka da kafirci barin sallah. Matsala ce sananna mai saɓani mai girma tsakanin malamai, amma babu shakka kowane su yayi ittifaki cewa wanda baya sallah baya da rabo a musulunci, shine babban rabon musulunci. Don haka hukunci ne ka yi mai wa'azi, ka jawo hankali ne, ka yi mai gargaɗi, ka jawo shi zuwa masallaci, sai ka samu lada tai. Allah ya sa ya gyara mu ma mu gyara namu kurakuran. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke tambaya, assalamu alaikum, Allah ya haɗa mu a aljanna, amin, haddani. Malam, me hukuncin ci ko sha ko sadaka daga dukiya wanda aka ba wani don ya yi sana'a, bayan wani lokaci sai a yi lissafi a bashi wani kaso?
Ya danganta, in an halatta mai tasarrufi da ciki, yana iya ci, yana iya sha, yana iya sadaka, babu laifi. Dukiya ce an bashi, an yadda ya dinga zuwa Kano yana sau kaya, ya dinga zuwa Lagos yana sau kaya, ya dinga zuwa Dubai yana sau kaya, za a yi lissafi. Ciki ya ci abinci, sannan ne zai ci abinci ciki. Ciki ya yi sadaka, ya ga almajiri ya shigo mota daga Kano zuwa Sokoto, ya ga almajiri na bara ya bashi, ya ga wani buƙata, babu laifi. Irin wannan tasarruf na abubuwa kaɗan kaɗan babu laifi. Inda kila ya sai ma wani gida, wani aboki ne sai ma gida ko mota, za a ce to yanzu ya wuce buri. Amma mace ma a gidanta ya bata abinci ta dafa, almajiri yayi bara, tana ya ɗibar dafaffe ta bashi, amma ba ta iya ɗibar ɗanye ta fasa buhu ta ce a ɗauki buhu akwai gidan wane. Don haka ana abubuwa ne bil ma'ruf. Nan ya ci ya sha ya yi sadaka, irin sadaka wadda aka iya fahimta, babu laifi, wallahu a'lam.
Malam, wannan ke tambayar cewa Allah ya kara ma malam albarka, na gode. Game da tambayar da ka ansa cewa wanda ya sadu da matar shi tana al'ada zai ciyar da dinari. To mijin ya rasu, Malam, yanzu matar za ta ciyar ko wani zai ciyar?
A yi mai addu'a Allah ya gafarta mai, ya riga ya rasu ya koma ga Allah, irin waɗannan abubuwan ba su inganta za a yi mai su ba, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke tambayar cewa malam, wai don Allah malam, ko yana halatta mutum ya shirya ƙagaggen labari kamar ya rubuta wani littafi don wayar da mutane wani abu da yake damun society ɗinsu ko kuma don ya nuna wani darasi na rayuwa?
Malamai sun yi saɓani akan rubuta kagaggen labari a ba da shi a matsayin don a wa'aztu ko don a faɗaku. Wasu malamai suna ganin babu kyau domin ƙarya ce, ƙarya dukkaninta ƙaramarta da babbarta haramun ne. Wasu malamai suna ganin in akwai fa'ida ciki babu fujuri, ba labari ne zai ta sama wasu mutane shawa ko ya sa wasu mutane su je su yi aikin banza ba. Labari ne aka ƙirƙira domin ya yi daidai da al'umma, domin ya yi daidai da wata matsala da al'umma suke ciki, babu matsala. Suka kafa hujja da Maqamatul Hariri, da yake duk khayalat ne, duk abubuwan da a cikin irin wannan ne na ƙirƙirarren labari da khayalat, kuma malamai suna karanta ta kuma ba su ce laifi ne a karanta ta ba. Da irin wannan abubuwan da yake yayi ta aukuwa na izna, suna ganin babu laifi. Haka insha Allah akwai wani izna ciki da wani darasi da ake ɗauka cikin muhimmanci, babu wani fujuri da ɓatanci. Insha Allah babu laifi, amma barin yin haka, komawa ga ingantattun kisoshin da suka zo cikin littafin Allah da sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam ya fi, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai wannan tambaya ta ƙarshe take cewa wallahi kuwa malam, da yawa maza ba sa aure don Allah sai sha'awa, don Allah malam ka ja kunnuwansu.
Maza ku aure wadda kuke shawa, kar ku aure wadda ba ku shawa. Kawai su aure wadda ba su shawa su je su fada cikin fujur. Ai shine don Allah. Duk wanda ya aure don ya kare shawa ta yayi aure don Allah. Don haka magana maza da yawa, maza nawa ki sani? Wannan tambayar bata ma yi ba. Ba maza da yawa ki sani ba. Ai kila ke san ɗaya ko biyu, don haka kice maza duk don shawa. Wannan tambayar tana da haɗari cewa maza duk don shawa. Kin san shawar su ne? Ba daidai ba ne. Yana halatta su aure wanda suke shawa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i. In ba su shawa ta ya za su yi su aure ta? Ai don shi aka ji su aure namiji kuma kasu shawar namiji. Don haka ba su yi laifi ba da yawa. Kyautata niyya ku aure wadda kuke shawa, daidai ne. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, shi.
Shikenan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.